أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. حسبنا الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. Babu shakka abin da ke gudana a ƙasar nan tamu Nijeriya da kashe-kashenta, musamman a arewacin Nijeriya, abubuwa ne waɗanda suna tada hankali mutuƙa da gaske, mutuƙar tashin hankali da gaske. Dukkan mai hankali, mai tunani, kyakkyawan tunani, mai lura da hangen nesa ya san mun kama turba wacce muke yake so ƙasar nan ta kai zuwa ga durƙushewa. Domin yanda ake gudanar da abubuwa a ƙasar nan abubuwa ne waɗanda yake waton ba iya takaici ba, akwai tsoro da firgici na abin da ake so a tuƙa ƙasar nan ta kai zuwa gare shi. Abin da ya faru a ɗan waɗannan lokatan, matsalar lantarki, matsalar ainihi takurawa al'umma da sauransu, kullum ƙara yawa yake, yana ƙara burinƙasa. Ga kuma kullum kuma abubuwa ake gani na tufkawa da warewa. Mun sani cewar Child Right Act, ma'ana haƙƙin ƙananan yara, tana nan, kusan mun san duk an sa hannu a ko'ina cewar Nijeriya tana aiki da ita. Har a baya ana ƙalubalantar al'umma, musamman na arewacin Nijeriya, musulminsu da waɗanda ba musulmi ba, cewa suna aurar da yara da wuri, 'yan ƙasa da shekaru 18, har ma ana neman a ce za a kafa doka duk wanda ya ga hukuncin da za a yi masa. To amma abin mamaki, kullum kuma waɗannan dokokin da sauransu keta su ake yi da sunan cewar ana so a kawo gyara cikin al'umma. Idan dai har mutumin da zai je ya tozarta yaron da bai kai ga balaga ba zai samu hukunci, to bai kamata mai kuma dokar bacci ya buge da gyangyaɗi ba. Abin da ya faru na yara, aini waɗanda aka kama su a ainihin cewar sun yi zanga-zanga ko sun ɗaga wata tuta ta wata ƙasa daban ta Rasha, da kuma irin yanda aka tsare su ba tare da hukunci ba. To da yawa irin waɗannan abubuwan dokar mu wata tana ware wata. An ce police bai da ikon ya tsare mutum bai kai shi kotu ba fiye da awa 48 da sauran abun da ya kama da wannan. Ya ilahil alami na wa'annan yara da aka zo aka tsare, aka tsaron kwana 93, aka ɗauko su aka kai su kotu, aka ɗauke su a kyamara bainar jama'a cewar ga su a galaɓaice, a wulaƙance, a tozarce. Wa'annan ko ƙasashen arna wa'anda ba musulmi ba, wanda suka ci gaba wanda ba su ci gaba ba, babu yanda za a ce ɗan kurkuku ko wanda yake tsare ba za a ba shi abinci ba, don gwamnati daga inda ta ce ta tsare mutum ya kamata ta ba shi abinci. To amma yaran nan sun zo a cikin tashin hankali da damuwa. Balma yacce muke ji wani yana cewa dirama ma aka yi ba su tashin hankali. To idan ka ci aini dirama ne wani ya suma, to shi kuma rama ƙashin mutum ya fito, ita ma dirama ce. Ya kamata mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, musulmin Nijeriya da kiristocin Nijeriya da marasa ma addini, cewar mu sani mulki yana iya dawwama ko da a hannun maƙiyan Allah ne matuƙar da adalci, amma mulki baya ɗorewa da zalunci ko da a ƙarƙashin musulmi ne. Kuma Allah bai halatta wa musulmi ya yi zalunci ba. Zalunci haram ne ka cokan ɗinsa, domin Allah subhanahu wa ta'ala a hadisi kudusi cewa i aini watan ya ibadi, ya ku bana, inni haramtu zulma ala nafsi, ni na haramta wa kaina zalunci. Allah ta zai zalunci wani? Allah ba ma hanya sai da kayansa ne mu.
In ya ga dama duk ya samu a wuta ko ya samu a azaba ko wahala tun daga nan duniya, ba mai tambayarsa. Amma duk da aka ce ni na haramta wa kaina zalunci, wa ja'altahu bainakum muharrama, ni kuma na sanya shi a tsakaninku haram. Ashe da kafiri da musulmi da kirista da wanda ma ike bai da addinin, duk wanda i zalunci, aini waton Allah bai yarda da wannan ba, kuma ya aikata abin da yake laifi. Gwamnati ne shi ko talaka ne, zalunci gwamnati bai halatta ba gare ta, haka talaka bai halatta ba gare shi aini waton ya zalunci. Wannan ainihi waton abun da muke ciki ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Ya kamata hukumominmu ko 'yan siyasarmu, waɗanda aka zaɓa da waɗanda aka naɗa, malumanmu, sarakunanmu, aini wato 'yan kasuwanmu, jama'armu baki ɗaya, ya kamata mu ɗaga wa zalunci ainihi hannu, mu dakatar da shi kafin zalunci ya murkushe mu gaba ɗaya, mu kai zuwa ga hallaka. Wallahi tallahi summa wallahi, makomar azzalimi wallahi tallahi ba makoma ba ce ta ƙwarai. Kuma illar zalunci, in dai wani zai ga ana ya zuba ido ya kalla a yi, to wallahi idan bala'in ya zo da shi zai hada. Don haka muna kira ga ainihin shugabanninmu su ji tsoron Allah. Mulki Allah ke ba da shi, kuma ba yana ba da shi ba ne don yana son ka ko don yana ƙinka, a'a, zai baka ne jarrabawa. Idan ka yi alkhairi ka ga alkhairi, in ka yi sharri ka ga sharri. So da haka kar i zamanto mu zo kan wani garin ainihi wato gyaran ganga har sai an fashe gangar. So da haka gyaran dimokuraɗiyya ba zai yiwu ba sai kuma an bi tafarkin dimokuraɗiyyar. Wa'annan yara ko da sun fito sun yi zanga-zanga, to abin da ya kamata a duba shine, shin ita zanga-zanga a dimokuraɗiyya akwai ta ko babu? Bayan wannan, shin yaran nan suna ci, suna sha, suna jin daɗi suka fito suka yi da su da waɗanda suka yi zanga-zangan nan? Wahala ce ta sa. Albadi azlam, duk wanda ya fara cutar da wani shine babban azzalimi. To an zalunci al'umma, an sa su a wahala. Ko kuka sani dole ce ta sa ko ba dole ba ne, mutanen sun koka. Kamata sun koka ku tsaya ku yi musu bayani, ba tursasawa za ku yi ba. Tursasawa da ainihin kyamata da tozartawa ba abin da take jawa sai kangarewa. So da haka dan Allah, kafin mutane su kangare, ku dubi Allah, yaran nan a saki 'ya'yan jama'a. Wannan beli da aka saka ainihi waton waɗansu sharuɗa, tsakani da Allah, kowaye ya sa su, ɗayan biyu, ko an ba shi umarni kawai ya ɗauka tare ya san ba daidai ba ne, ko kuma sanda yake sa waɗannan sharuɗan baya hayyacinsa. Ina talaka zai ga miliyan 10? Ina talaka iga dangi wanda yake ainihi mai wani level 16 ko wani abu a federal government? Kuma misali 'yan jihar Kano 70 da 'yan ɗoriya, yanzu duka akwai mutane masu wannan grade level ɗin har guda 70 da 'yan ɗoriya, ana da tabbas mutanen Kano za kuma su zo su iya ceto su. Ya kamata ya zamanto cewar mu duba abun nan da ido na basira. Afuwa da yafiya ba abin da take bayarwa illa ɗaukaka da daraja. Ramuwa da ainihin waton cin zali ba abin da yake ba sai ƙasƙanci da tozarta. Yaran nan in sun yi kuskure ma, da afuwa aka yi musu, ya zamanto aka kyautata musu, da watakil sai su zama nagartattu. Amma in an tursasa su aka yi ta yi har aka kai wani wuri wanda waɗannan yaran suka kuɓuta, to ba mu san me a ransu ba, kuma ba mu san su waye su gobe ba. Ba kwa tsammanin su ma ce sai sun rama abin da aka yi musu, ko akan wanda suka yi musu, ko akan waɗansu. Muna gani dai inda duk aka takura mutane, ƙarshe in sun kai bango ɗagowa suke yi. Don haka mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, yaran nan a sake su. Sannan kuma alhamdulillah, kamar yacce muka ji a mai girma gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf ya ce zai karɓo su. To wannan kai ji tsoron komai, yan jiharsa ne, jama'arsa ne, shi Allah shi ma zai tambaye shi a gobe kiyama menene akan yaran nan. Kuma ceto shufu'a Ya zama an ceci mutum ko an yo belinsa, wannan halal ne a cikin addinin Musulunci, mutuƙar abin da i ba wani saɓo ne na Allah Subhanahu wata'ala mai ƙarfi ba. Saboda haka, don haka ya je ya ceto yaran nan wani abu ne da zai samu ladan Allah Subhanahu wata'ala. Amma sinitocinmu, rep ɗinmu, gwamnoni, 'yan majalisar jiha da 'yan majalisar tarayya da waɗansu waɗanda suke ainihin kwamishinoni da suwa su tani, dimokuraɗiyyar nan za ta ɗore ne kaɗai idan ana adalci. In kuma ta ɗore shi ne jin daɗinsu, amma in suka ruguzo da ita, to fa al'amarin ba daɗi zai ba. Ba ma fata ya zamanto a ce an samu wani ainihi waton interval, a zo a ce za a ɗan dakata kaɗan, a kai fafara, wasu su gudu, wasu a kashe, wasu su yi shigan mata su gudu. Wallahi wannan abun ba shi muke fata ba. Amma kuma ainihi waton mutanen Sri Lanka da mutanen ainihin waton a Bangladesh, duk waɗannan abubuwan ba nesa suke ba. Kuma duk wanda ni a fahimta ta ma, wanda ya ce zan zanga-zanga rana kaza ga watan kaza, in fara in kare lokacin kaza, bako ne mai sallama. Bako da sallama ko ai mai sauƙi ne, sai a san yacce za a yi da shi. Amma irin wata zanga-zangar da za ta faru wacce ba rana ba lokaci ba wanda suka shirya, ita ce musiba. To ba abin da zai jawo ta sai idan an hana mutum ya numfasa. Don Allah, wanda duk za su faɗa a ji, su faɗa a ji, a dakatar da wannan shirma. Ba ma son ƙasan nan a zo a ce za a raba ta cikin rashin mutunci, domin ba zai mana daɗi ba. Idan ma mutane wasu sun gaji da zaman mu tare, to su ɗauki wata hanyar da ta dace, ba irin wannan hanyar ba. Tsanani, tozartawa, babu abin da zai jawo sai tozartawa da tsanani kwatankwacinsa. Mu kuma banda ba ma fatan wannan. Sai da haka Allah yana son masu yin afuwa, masu rangwame. Ya kamata ya zamanto cewar a yi afuwa, a yi rangwame, a kuma gimtse haushi, to sai a samu inda za a samu mafita. Amma idan ba a yi wannan ba, to muna tsoron aƙiba al'amarin ba zai zama mai kyau ba. Ƙarshen lamari irin wannan ba zai zama mai kyau ba. Daga ƙarshe muna kira ga aini waɗanda Allah ya ba su madafun iko, don Allah su bi Allah, musamman da'awar Musulunci, waɗanda suke da'awar Musulunci su bi Allah, kar su ce za su bi wani Allah. Bin wani Allah babu wani abin da zai sa su a ciki sai dai bata da wahala. Wa man yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Duk wanda ya ce ba zai bi tafarkin ainihi Allah ba, tafarkin ainihi muminai na ƙwarai, aini kai koyi da Sayyidina Abubakar, kai koyi da Sayyidina Umar, kai koyi da aini wato Usman bin Affan, Ali bin Abi Talib da sauran halifofi nagartattu. A matsayinka na musulmi, in ka samu mulki ko ta kakar dimokuraɗiyya ce, kai musulmi ne, saboda Musulunci ba a shiga rabi da rabi. Allah cewa aini waton udkhulu fi silmi kaffa, ku shiga Musulunci ga baki ɗaya tsindum. To inda lura ta samu dimokuraɗiyya, to kuma dimokuraɗiyyar bai kamata ita kuma ya zamanto mu batta ita ma mu shiga son zuciyarmu ba. Ba abin da son zuciya zai ba mu sai hallaka. Don haka muna kira da babban murya, malamanmu ku tashi ku gaya wa ainihi al'umman nan gaskiya, wanda kuke kusa da mutanen nan ku gaya musu ganga ta yi zaƙi ta kusa fashewa, kuma in ta fashe ba a san yacce za ta tsage ba. Don Allah a ji tsoron Allah, a haffafa wa yaran nan, a sake su, a ja hankalinsu, a tarbiyyantar da su, ba a matsa musu ba har sai sun je aini waton ko su ko waɗansu su tausaya musu, kuma sai mu zo mu ƙara shiga wani aini abu. Ga can ana Boko Haram ba mu gama ba, sannan kuma gashi ana nan ana halin bandit ba a gama ba. To kuma idan aka samu wasu su kuma suka ɓalle suka tada wani abin, kun ga abin zai mana yawa. Don Allah ku dinga sara kuna duba bakin gatarinku, asara a duba bakin gatari. Kada ku ɗauka don wannan kalma ta ainihin executive, shugaba mai cikakken iko, Allah ne kaɗai mai cikakken iko. Wallahi duk wani ikon mutum yana da limit. Abu a hankali ko a samu rangwame.
Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana ƙarshen wa'annan abubuwa lafiya. Allah kuma Ubangiji ya fahimtar da jagororinmu su gane gaskiya su dawo kanta tun kan lokaci ya ƙure. Mu kuma Allah ya ba mu ikon gaya musu gaskiya ko a fake ko kuma ainihi a sarari, gwargwadon inda hali ya ba da, amma dai abun babu daɗi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.